16 ɗauke da buhunan shinkafa na fasa gauri. Kotu ta ɗage ci gaba da shari'a Nnamdi Kanu har sai zuwa abin da halin ya yi. A ƙetare, Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya sake bayyana a gaban kotu akan shari'ar zargin cin hanci da rashawa. Tuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan an yi cikin koshin lafiya. A cikin labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Litinin 11 ga watan Sha'aban shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu fara labaran daga ɓangaren shari'a, inda kotun koli ta yi watsi da wata kara da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ɗaukaka, inda yake kalubalantar shugabancin majalisar dokokin jihar bisa jagorancin Martin Amaewhule. Da yake watsi da karar da aka shigar dai akan hukuncin da aka yanke na ya bayyana kasafin kuɗi na shekarar 2024 a matsayin wanda aka fitar ba bisa ka'ida ba. Kwamitin mutane guda biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uwan Abba Aji sun bayyana da umarnin da ya bayar na kashe kuɗaɗe ga majalisar da bayyana cewar ya saba ka'ida. Kotun ta kuma yi watsi da ƙarar wadda gwamna Fubara ya shigar a bisa hujjar cewar ta cancanta ba a saurare ta. A nan ko gwamnatin jihar Rivers ta yi ƙarin haske da cewa shari'ar da take kalubalantar shugabancin majalisar dokokin jihar ta na da mambobin majalisar da su ta da mambobin majalisar da sai shekarar da suka yi a watan Disambar shekarar 2023 har zuwa gaban kotun koli. Ta bayyana cewar akwai waɗansu batutuwa da dama da suke kunshe da ba su samu ƙarin haske ko fayyacewa ga al'umma ba. Shugaban ma'aikatan fadar gwamna Fubara mai suna Edison Ehie shi ne ya bayyana hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau ɗin nan, bayan da kotun koli ta kori karar da gwamna Fubara ya ɗaukaka. Haka shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar ta Rivers ya bayyana cewa matakin kotun kolin na yau akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ne wanda ya buƙaci Fubara akan ya sake gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 a gaban majalisa ƙarƙashin shugabancin Martin Amaewhule. Ya bayyana cewa tun da dai an riga an kashe kasafin kuɗin shekarar 2024, to Fubara ya ɗauki matakin janye ƙarar da ya ɗaukaka a sakamakon zai zama ɓata lokaci ne. Shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya nuna shakkunsa kan hukuncin tuhumar da ake yi masa na ta'addanci, inda ya bayyana hakan a lokacin da ya sake bayyana a gaban mai shari'a Binta Nyako a safiyar wannan rana domin ci gaba da sauraron shari'ar da ake masa. Idan har za a yi tunawa da Nyako ta ajiye ci gaba da sauraron shari'ar ne biyo bayan buƙatar da wanda ake kara ya shigar na neman a sauya ta a ranar 24 ga watan Satumba shekarar 2024. Yayin ci gaba da sauraron karar da a wannan rana, mai shari'a Nyako ta bayyana cewa babban mai shari'a na ƙasa ya ƙi amincewa ta ajiye ci gaba da yin shari'ar, inda ya maidaita akan ci gaba da jagorancin shari'ar ta Nnamdi Kanu. Sai dai duk da cewar da Kanu ya jaddada cewar Bintan ba ta da hurumin sauraron shari'ar tasa, ya dage akan ci gaba da yin shari'ar har sai lokacin da tsaya. Yanzu haka da an ɗage ci gaba da shari'ar har sai zuwa lokacin da hali yayi a nan gaba. Kimanin tsofaffin mayaƙan 'yan tada kayar baya na Boko Haram guda 800 ne a halin yanzu ke ci gaba da samun kulawa a wani shiri na sauya musu tunani domin sake shigar da su cikin al'umma. Babban hafsan tsaron da kuma kula da aikace-aikace na ƙasar, wato babban hafsan tsaro na ƙasar nan, Manjo Janar Emeka Onumajuru, wanda yake kula da sashen kula da tsare-tsare, shi ne ya bayyana hakan a yau Litinin, wanda yake bayyana ta cikin shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na Channels. Manjo Janar Emeka ya bayyana cewa kawo yanzu kimanin mayaƙan Boko Haram ɗin 129,000 da aka kama, amma tsofaffin mayaka guda 800 ne aka zaɓo su a tsanake domin shigar da su cikin shirin na soya musu tunani da kuma dawo da su cikin al'umma mai taken Safe Corridor. Ya jaddada cewar da dole ne dabarun yaƙi da a fili su kasance babban aiki da za a tunkara da kuma tabbatar da ganin cewa an ƙarfafa farfaɗo da waɗansu dabaru ta ƙarƙashin ƙasa da za su taimaka wajen inganta tsaro da kuma sauya tunanin waɗanda suka ajiye makamansu.
Har yanzu a fannin sha'anin tsaron, rundunar sojojin ruwan Najeriya da ke yankin Badagry a cikin jihar Lagos sun samu nasarar kama waɗansu jiragen ruwa guda 16 ɗauke da buhunan shinkafa guda 1,000 da aka fi ƙaurinsu a ƙasashen ƙetare. Kaman da ya faru ne a unguwar Yafin, inda waɗansu masu fasa ƙauri suka yi watsi da kwale-kwalen da suke ciki, yayin da waɗansu suka shiga cikin ruwa, bayan da waɗansu kuma suka tabbatar da fakewa a cikin jiragen ruwan nasu lokacin da dakarun sojojin ruwan suka tunkaro jiragen. Wani samami daban-daban da rundunar sojojin ruwan ta kai dai ta kama lita 3,000 na man fetur a wani gidan mai da ke yankin a jihar a can Badagry. Haka kuma dai sun kama wani jirgin ruwa mai gudun gaske ɗauke da mutane guda 9 da ake zargi na safarar mutane ne a hanyar zuwa Porto Novo a can jamhuriyar Benin. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta musanta rahotannin da ake yadawa cewa tana shirin sake gabatar da rundunar nan ta musamman ta yaƙi da fashi da makami wadda aka fi sani da SAS. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a wannan rana ta bakin kakakinta Olumuyiwa Adejobi, ta bayyana cewa yin bayanin ya zama dole la'akari da waɗansu rahotanni da ake yadawa a shafukan sada zumunta. A cewar Adejobi dai, sanarwar da rundunar ta fitar da aka rusa rundunar tun ranar 11 ga watan Oktoba a shekarar 2020 tana nan a cikin 'yan sandan, a cikin rundunar 'yan sandan, kuma sanarwar tana aiki. Saboda haka sanarwar da aka fitar a yanzu ta buƙaci 'yan Najeriya kan su watsi da rahotanni da ake yadawa na shiftin gizo a kowane lokaci, tare kuma da dogara da amintattun hanyoyi da 'yan sandan suke amfani da su wajen fitar da bayanai. Anan ma da rundunar 'yan sanda a cikin jihar Gombe ta tabbatar da kisan da aka yi wa limamin cocin ECWA a ƙauyen Lubo da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Gombe, Buhari Abdullahi, shi ya tabbatar da hakan a yau Litinin, cewa suna kallon al'amarin a matsayin wanda aka zo da shi da nufin aikata fashi da makami. Ya bayyana cewa 'yan sanda a jihar ta Gombe sun tabbatar da ganin sun kai wanda aka kashe ɗin zuwa asibiti domin bashi kulawa, inda ya kara da cewar an turo ta tawaga ta musamman domin zakulo waɗanda suka ake zargin sun aikata laifin. Ya kuma musanta batun da ake alakanta al'amarin da 'yan bindiga da ake zargi da kai harin, inda ya bayyana cewa jihar ta Gombe ba ta da tarihin ayyukan 'yan bindiga daɗi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sanar da Bankin Duniya cewar a sama hankali gwamnatin jihar ta sake yin nasara wajen ganin cewa ta yaƙi da ta'addanci a jihar ta Zamfara. Gwamnan dai ya kai ziyarar aiki a zuwa Bankin na Duniya ƙarshen mako, inda ya baiwa Bankin Duniya tabbacin tsaro ga ma'aikatansa da ke yin aiki na tabbatar da ganin sun gudanar da ayyukan jin kai. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara Siman Bala Idris ya fitar ta bayyana cewa ganawar ta mayar da hankali ne akan samar da ayyukan ci gaba a ɓangaren ilimi da lafiya da yanayi da kuma ayyukan noma, har ma da ayyukan jin kai. Ana sa ɓangaren da wakilin Bankin na Duniya a Najeriya Dr. Bernard Diop ya yaba wa gwamna Dauda Lawal Dare a bisa samar da ci gaba na zaman lafiya a jihar ta Zamfara cikin kankanin lokaci. Domin kuwa an shirya samar da sabon filin tashi saukar jiragen sama kan hanyar Lekki Epe, biyo bayan sanya sunan biyo bayan sanya hannu kenan akan wata yarjejeniyar fahimtar juna. Gwamnan jihar Lagos sauka zai sauƙaƙa tafiye-tafiye tare kuma da buɗe sababbin damarmaki na kasuwanci ga mazauna jihar ta Legas. Ya kuma bayyana aikin a matsayin wani babban mataki da gwamnatinsa ta ɗauka na inganta ɓangaren tare da haɓaka tattalin arziki da kuma jawo hankula na masu zuba hannayen jari a cikin jihar ta Legas. A cikin jihar Edo kuwa, gwamna Monday Okpebholo na jihar ta Edo ya dawo daga wato ya dawo da kasarsa da ya shigar ya dawo da kararsa kenan da ya shigar a kotun sauraron kararrakin zaɓe, inda ya buƙaci a gabatar da shaida guda ɗaya tilo, inda ya sake wato sabunta karar da aka shigar. A ci gaba da zaman kotun a wannan rana dai an tattauna batutuwa daban-daban, inda kotun ta ɗage ci gaba da sauraro zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu domin jam'iyyar APC ta buɗe ƙararta a bisa tanadin doka.
Gwamnan Inuwa Yahaya ya bayar da umarnin a gaggauta farauta waɗanda suka kashe fasto na cocin ECWA wanda aka fi sani da Rabaran Bala Galadima a can Yamaltu Deba da ke jihar ta Gombe. Wata sanarwa da ya fitar a wannan rana ya Allah wadai da matakin wanda ya bayyana a matsayin hari wanda yake kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a jihar, har ma ya buƙaci hukumomin tsaro su gaggauta kamo masu aikata laifin. Domin kuwa ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya yi kira ga ɗalibai a asibitin kwalejin jami'ar Badin da su bari a gana da su akan matsalolin da suke fuskanta, da musamman ma na yanke wuta a asibitin koyarwa na jami'ar. Ɗaliban dai suna ta gudanar da zanga-zanga ta lumana akan al'amarin, inda suka buƙaci a mayar da wutar lantarki ba tare da wani ɓata lokaci ba, da kuma aiwatar da ragi na kaso 50 cikin 100 na kuɗin wutar lantarki domin tabbatar da ganin sun samu gudanar da harkokin su yadda ya kamata. Idan za a yi tunawa dai, an katse wutar lantarki a asibitin tun a watan Oktoba na shekarar da ta gabata kan rashin biyan kuɗi na wutar lantarki da yawan ya kai naira miliyan 500. Yayin da yake ganawa da ɗaliban dai da suke gudanar da zanga-zangar a yau ɗin nan, Adelabu ya yi kira da su bari a yi tattaunawa da su ta musamman yayin da za a samar da mafita domin tabbatar da ganin an warware wannan matsala. To a can yankin kudu maso yamma ko idan muka koma, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon uban gidansa kuma tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Atiku ya kasance a gidan tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ne da ke can Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Kawo yanzu dai ba san wato makasudin ganawar tasu ba, amma dai Atiku ya shida manema labarai cewa ya kai ziyarar ban girma ga tsohon uban gidan nasa, kuma ba a tattauna wani batu na siyasa ba. Sai dai kuma al'umma na da masaniyar cewar 'yan siyasa masu adawa suna kan aiki na tsara dabaru domin tabbatar da ganin sun kawar da jam'iyyar APC da kuma lashe zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen 2027. To idan muka koma ɓangaren ilimi ko, asusun bada lamanin ilimi ya bayyana cewa burinsa shine ya ƙara baiwa al'umma damar yin karatu tare kuma da samar da ƙwararrun ɗalibai da za su yi gogayya a faɗin duniya. Babban daraktan asusun dai Akintunde Sauya ya bayyana cewar asusun an tsara shi ne domin taimakawa ɗalibai su shiga manyan makarantu da kuma ci gaba da yin karatun su ba tare da fuskantar wata matsala ta kuɗi ba. Saboda haka tallafin karatun ya kasance ne a bisa dabaru da kuma babu kuɗin ruwa. Da yake magana da yayin wata tattaunawa da aka wallafa a shafin X wanda cibiyar yaɗa labarai ta shugaban ƙasa Bola Tinubu ta shirya, Sauyan ya bayyana cewa rashin aminta da gwamnati da al'umma ke nunawa babban ƙalubale ne wanda yake kawo cikas. To har yanzu dai a cikin labaran na ƙasa da ƙetare, shugaban jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Sagir Adamu Abbas, ya ce ɗalibai guda 176 na jami'ar za a yaye su da shaidar digiri mafi daraja ta ɗaya yayin bikin da aka tsara fara gudanarwa kenan na yaye ɗalibai daga ranar Laraba. Shugaban jami'ar ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai gabanin taron a yau ɗin Litinin, inda ya bayyana cewa waɗanda suka kammala karatu guda 8,769 za su karɓi shaidar digiri da kuma waɗansu matakai daban-daban a tsangayoyi guda 18 da ake da su a jami'ar ta Bayero. A cewar Farfesa Adamu Abbas, da mutane guda 275 suka kammala karatunsu za su sami shaidar digiri na wato digiri kenan, a inda ya kara da cewar mutane 2,590 ba su ma za su samu shaidar digiri na biyu, yayin da mutane guda 535 za su samu shaidar kammala karatun digiri yayin taron da za a gudanar idan Allah ya kai mu, kamar yadda ya yi karin haske a lokacin da yake bayani a taron da aka gudanar. Haka kuma zalika, Farfesa Adamu Abbas ya bayyana cewa bana jami'ar za ta karrama tsohon gwamnan soja na jihar Kano, Kanar Sani Bello mai ritaya, da kuma attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Awwal Abdullahi Rano da aka fi sani da AA Rano, tare da basu lambobi na digirin digirgir na karramawa.
Shi ko gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da goyon baya ga shirye-shiryen samar da ayyukan yi da kuma sana'o'i. Ya sanar da hakan ne a yau ɗin nan yayin bikin yayi ɗalibai guda 250 daga makarantar harkokin fasahar zamani ta jihar Kano da ke can Kura a Kanan. Yayin bikin yayi ɗaliban dai an tabbatar da cewa sun kammala koyon karatu akan harkokin fasahar zamani da kuma ɓangaren gyaran wayoyi da kwamfuta da sauran makamantansu. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki ba dare babu rana domin ganin ta jawo hankulan masu zuba jari a ɓangaren fasaha da sufuri da sauran muhimman bangarori da za su taimaka wajen samar da ci gaba. To nan kuwa shirin inganta ƙasar noma da sabbin dabarun kawar da matsalolin sauyin yanayi a Najeriya na Turba Najeriya ya bayyana cewa yana fatan cimma kadada miliyan 1 nan da shekarar 2028. Shugaban sashen gudanarwa da mai suna Boris Magnet shine ya tabbatar da hakan yayin taron tattaunawa da tuntubar masu ruwa da tsaki, ciki har da manoma da masana, a shirin dabarun noma da inganta harkokin muhalli na Turba a Najeriya da aka gudanar a Kano. Babban malamin gona na shirin na Turba a Najeriya da Malam Yusuf Ali Bello ya bayyana cewa sun shirya taron ne domin nuna wa manoma alfanun shirin da kuma irin damarmakin da za su samu na dogon zango don taimakawa rayuwarsu ta ɓangaren tattalin arziki.
Manoma idan suka adaptin wannan practices ɗin za su ƙara samun amfani, yana ƙara lafiyar ƙasa ɗin ita kanta, zai taimake su fari-farin da ake samu sun yi maganinsa, sannan kuma sun ƙara samun amfani, sannan kuma sun samu ƙarin kuɗaɗen shiga daga wannan. So abu ne bayan zai tsaya ba shekara 2 ba ne wanda muke sa ran shekara 20 zuwa sama. So bana nan ko ba kwanan ku da kuke na yan jarida, so abu ne wanda kowa zai mora. Kai abin da ya kamata shine shawarwarin da malaman gona za su bayar waɗanda mafi kusa da ku suke, ya zama da cewar an ɗauka kuma an ɗabbaka su an tabbatar da su.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kano ta hannun kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim ta bayyana cewa a shirye take domin rungumar sabbin dabarun noma na zamani da za su taimaka wa manoma wajen bunƙasa tattalin arziki da matsalar rage matsalar nan ta sauyin yanayi. Dr. Dahir ya ƙara da cewa da kirkiro da sabbin dabarun noma zai ribanya samar da wadataccen abinci, da kasancewar matsalar sauyin yanayi da ake samu tana sanya samun ƙarancin amfanin gona a kowace shekara.
Zai taimaka matuƙa ba wajen kawai yaƙi da sauyin yanayi ba, a don ma a ga cewa an samar da muhalli mai kyau mai inganci a jihar Kano, sannan kuma an yi noma wanda yake mai ɗorewa. Kullum ana maganar sauyin yanayi, masana suna magana sosai akan cewa shi kan harkokin noma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haɓaka wannan matsala ta sauyin yanayi. So kuma muna da masaniya cewa idan an yi shi yadda ya kamata zai taimaka wajen daƙile shi kanshi illoli na sauyin yanayin.
Tanin kuwa jihohi da dama sun wajabta gwajin miyagun ƙwayoyi ga waɗanda aka naɗa mukamai da ma'aikata. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ce ta tabbatar da hakan a yayin da ta bayyana cewar hakan babban ci gaba ne a shirye-shiryen da take maganin ta yaƙi da miyagun ƙwayoyi, kamar yadda mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya bayyana, inda ya ba wa gwamnatocin jihohin ƙasar nan haɗin gwiwar da suke yi da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen aiwatar da manufofi masu alfanu ga ci gaban ƙasa. Ana shan labaran daga nan mita 93.